Ba magana ce ta kungiyanci ba. In ɗan Izala ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In ɗan Tijjaniya ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In ɗan Kadiriya ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In Kirista ne yake da gaskiya, yana da gaskiya. In kowaye, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Ku kasance masu wannan ayar fa, saboda duk malaman law ɗin duniya sun ga ba wata ƙa'ida ta law da ta kai wannan adalci. A Oxford University fa aka rubuta, a Faculty of Law aka zana wannan ayar a Oxford University, jami'ar ta farko a duniya wadda ta fi kowace quality. In ka je law department ɗinta, za ka ji wannan ayar ce aka fassara da Turanci, saboda sun ce duk duniya ba wata ƙa'ida da aka ambace ta wadda ta fi wannan: kunu qawwamina bil qisti shuhada'a 'alan nas walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina. Ko babanka ne yayi ba daidai ba, baba, ba daidai kai ba, a gyara.
Wato ban taɓa ganin malamin da ya fito ya fayyace gaskiya ɗan ƙungiya kuma wanda ya bi bayan gaskiya ba sama da wannan malamin. Ban fito na yi magana akan ƙadiyar Kano ba, saboda abubuwan Kano ne abu ne mai rikitarwa sosai, musamman 'yan kwanakin nan. Wallahi wallahi ya kamata Kanawa ku shiga hankalinku, kuma ya kamata ku san me kuke yi. Wallahi so ake a rikitar muku Kano cikin ɗan lokaci kaɗan. Na rantse da girman Allah, dama an riga an rikita ko ina a arewa, kuma duk farkon target Kano ita ce farkon target, kuma ita ce ake ta nema a ga yadda za a shigo da ita ta kowane ɓangare a biya gagara. To muna ganin cewa wannan karan lokacin da za su wayoyo Kano ta riga ta yi. Ai tun da aka ce mana Mossad ta ƙasar American ta shigo, American ma tana neman shigowa wajen yadda za ta yi ta kawo tsaro ko kuma yadda za ta shiga yanayin abubuwa na arewa, domin tabbatar da cewa kulli kulli ne da su, kuma kullin kowanne in sun gwada ta nan, nan yaƙi, sau gwada ta nan, nan yaƙi, so gwada ta nan, nan yaƙi. To shi yasa za su fito ta nan. Wallahi ku tsaya ku duba sosai Kanawa, wallahi ku ne farkon target a ɓangaren ta'addanci na arewa. Allah ya taimake ku, kuma har gobe ana nan ana bin Kano, Kano tashin hankali. Ya kamata idan mutum ya fito ya yi kuskure ɓuru-ɓuru, bai kamata ku ɗore masa gindi ba. Nan da Abdul Jabbar ya yi abinsa, akwai malaman da muka gani ihu suke, kuka suke yi, suna cewa an ci mutuncin, an shiga janabin Annabi, an yi kaza, ya kamata duniya su fito, kaza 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 kaza. Amma wannan karan sai muka fuskance su, su ne wai saboda yan zanga-zanga masu san a zauna lafiya. Mutanen Kano da aka san su idan an taba Annabi kuka suke, su rikice, su ɓata garuruwa, su tare hanya, su ruguje masallatai, su kashe mutum. An sha a je gidan wani a jawo shi, a ƙona shi, a kashe shi a tare da gidansa. Amma wannan karan suka ƙi yin hakan, suka je suna yin zanga-zanga ta lumana. Gwamna ya fito ya karɓe su, kuma ya ce zai ɗauki mataki. Dalilin da gwamna ya zo ce ya karɓe su, na rantsi da Allah sai gashi wai manya-manyan malamai ne su ma wai suka rubuto korafin su. Tun da ba su rubuto korafin su ba, tun da ba su rubuto korafin su ba, wai sai gashi wannan karan sun je su rubuto korafin su, su ma sun kawo nasu. Shikenan, idan aka ce za a yi wannan hukunci, su ma ga hukunci. Dama an ajiye musu lauyoyi. Tun Najeriya ba wanda ya kai su lauyoyi. Kuma wallahi al'azim da su da wa'ancan Yahudawan, wallahi bakin su ɗaya. Shine yanzu duk hanyar da ake ganin an fito, an fito, an fito, Kanawa dai kansu a haɗe ki, kuma ba su taɓa yadda cewa ƙasar a garin su ya lalace ba. To fa yanzu an ɗauko hanyar da za a rikitar da su. An bi da su ta siyasa, ba su yi rigima ba. An bi da su ta malaman, ba su yi rigima ba. An bi da su ta yan ɗariƙa, tsakanin Izala da ɗariƙan an daɗe ana yi, ba su yi rigima ba. Aka zo aka biyo da su tar sarakuna, shi ma ba su yi rigima ba. Aka zo aka so a yaudare su ta ɓangaren addini, nan ma dai ba su yi rigiman ba. Kuma aka zo ta siyasan ma aka buga, ba su yi rigima ba. To fa wannan karan ita ce hanyar da ta rage cewa Kanawa za su rigima, kuma Kano ce ake so a fasa, a fasa. Ana fasa Kano, wallahi an fasa arewa. Dama ita kaɗai ta rage. Wa'annan ƙananan garuruwan da kuke gani ana cewa ai su suna zaune lafiya, wallahi al'azim mutanen nan suka yi niyya, wallahi a cikin sati ɗaya sun fasa wannan sauran state ɗin da ya rage. Kano ce suka rasa yadda za su yi da ita. To ya kamata gwamnatin Kano mai albarka ta tsaya ta yi adalci. Duk wanda aka tabbatar da cewa ya kuskure, ba wai lokacin da ba wai saboda ya yi kuskure kuma a ce wai ƴan uwansa da dogayen gemuna su zo suna zazzara ido suna cewa bai kuskure ba. Ku kaɗai ne ba kwa kuskure a cikin malaman Najeriya? Ku kaɗai ne ba kwa yin kuskure? Eh, yan ɗariƙa nasu yayi kuskure, sun fito sun nuna shi, tare da su ma aka haɗa aka yaƙe shi, aka hukunta shi, duk wanda ya sani aka yi nan. Aka zo aka yi yan faira nasu suka ce kuka ce yayi kuskure, kuka fito da su ɗin da ku ɗin kuka haɗu, aka je aka kai su kotu, aka hukunta shi. Babu Ɗan Qur'aniyun, wato shi ma nashi yayi kuskure, kuka haɗu su ma da su da ku ɗin da 'yan ira da 'yan ɗariƙan da 'yan izalan da waye, kuka haɗu aka taimaka, aka je aka kai shi, aka yaƙar da shi, aka hukunta shi. Yanzu dan girman Allah, tun da aka kafa Kano, ɗan izala ne kaɗai bai taɓa yin kuskure ba? Daga zaran ya yi kuskure za ku fito ku tantance shi da ayoyin ƙarya da hadisan ƙarya, ku kakkare shi nan, ku kakkare shi nan, ku ce ku kaɗai ne ba za ku taɓa yin kuskure ba. Kuma bayan kun tabbatar da cewa mutum masumi ne yana kuskure, an yadda ya yi kuskure. Mutanen nan ba hukunci suka ɗauka da kansu ba, ba zuwa suka yi suka yi fashe-fashe ba ko suka yi wani abu. Gwamna suka kaiwa, ya fito ya janye, ya ce ya tuba, ba zai ƙarasa ba, zai iya ba, ba zai ya tuba, ya yi subutin baki, ya yi kuskure, ya nemi yafiya. Idan hukunta za a hukunta shi, in mutane sun ga dama, gwamnati ta ga dama ta yafe mai. Amma bai kamata ku zo da su su zo da ƙorafi, ku ku zo da ƙorafi, nan a ja, nan a ja, nan a ja, lokaci ɗaya ana so a rikitar da Kano, a samu cikin masifa. Dama ita kaɗai ta rage, ita kaɗai ta rage. Duk ba ku san me yake faruwa ba, duka ba ku san cewa ga baki ɗaya idan duniya akan arewacin Najeriya yake ba. Dama an buga da safe bata wargaje ba, an buga da yamma bata wargaje ba, an buga da ko da yaushe ƙoƙarin bugawa ake arewa bata wargaje ba. Saboda me? Albarkacin Kano. To an riga an wargaza Maiduguri, an wargaza Kebbi, an wargaza Sokoto, an wargaza Katsina, an wargaza Kaduna. Duk inda aka ce ɗan ta'adda yana da sansani a wannan gurin, an riga an gama da wannan gurin, sai dai in ba niyyar tare da shi ba. Amma a zo a dinga amfani da hankalinku, a dinga amfani da tunaninku, a dinga amfani da kwakwalwarku, ana so a kai ƙasarku ta ƙara tafiya ta lime, ta kai kadamin da ku kanku ba ku ku taro ta ba, ku kanku ba ku ku taro ta ba. Ku dinga amfani da ilimi mana. Kar wa'annan Yahudawan da wa'annan Turawan da wa'annan mutanen su dinga amfani da ku da hankalinku, suna rikitar da ku, suna juya tunaninku, suna juya hankalinku. Allah samu da.